Ba wannan ba, turare ne na tsugunnawa. A ga harka. Wannan kin gan shi nan. Sabu zukuwa saba haushe sambatu.
A a a a. Kin ce za a gyara harka haji.
Ga mai hijabi shi kuma ban da kamar ki gidanka.
Dillaliya kenan. Ta gyaru.
Wannan kuma sunan shi manta uwa. Gaba ɗaya. Wannan kuma humra ne. Wannan?
To. Ikon Allah.
Ai ba magana. Duk inda kika je kika yi wanka, in kika turara wannan a wuta, ya shiga jikinki, kika kawo wannan humra kika shafa. Kin san zancen.
Dillaliya, kina da waɗannan kayayyakin haka ka bar ni haka kara zube?
Ya ba zan baki ba. Ko matsalar ku ne yaran yanzu kun fi damuwa da a sai a tamfa a shiga kwari a sa kaya. In kana da kyau ka kara da wanka.
Shine abun.
Ai ba a sutura yake ba abun. Baki gani ba? Sai a ce ai yan mai zani ɗaya ce? Uwa ta shiga ta fita ba ta da fus.
Gaskiya.
Ki raina kanki amma miji na bara-bara in kin faɗa ya ce to.
Gaskiya na ji daɗin ganin kayayyakin nan.
Wai a baki a gwada tasirinki da ƙarfin jininki mu gani. In ya kasa sai mu ƙara miki da sinadarai. Wannan kuma sunan shi banda kamar ki gidan ga.
Mai hijabi ke.
Ƙwarai kuwa. Duk inda ya fita in ya je restaurant ma ya ci abincin wata sai ya riƙa ganin hotonki a jikinta. Kai barin ƙyale ki haka. Kan bari ki ta mai lissafi. Ai yayi.
Nawa kuɗin su?
Ai to kina da kuɗi? Lissafi muke ta tayi ban ji ana maganar nawa ba. Kuɗin su in ma baki da kuɗi. In kina da kadara sai mu daidaita. Don in baki da kuɗi ne yanzu in na je gida na kai kaya, in baki da kuɗi daidai da sutura jikinki kika cire ta sai mu buga lissafi.
Wannan rigar kuma?
Ina zuwa Rimi za a yi musu ƙwararrawa a karɓo cittata in gaba. Ƙwarai kuwa ai ciniki an ci gaba. Kin ga kafet ɗin nan na ɗaki? Ko in kina da akwati.
Kafet kuma?
Yan kayan wuta electronics in kina da su lissafi za a yi.
Carpet, akwati, electronics duk in ɗebo?
Ke daidai da kayansa na sawa ma za ki iya ba da su in fansa.
To idan ya zo bai gani ba fa?
Ƙwarai ko in ya zo ki fiɗiɗɗike ki ce daga gurin wanki ba a dawo da su ba. A'a, ai yanzu duk juya zance ake. Kina rikicewa dole ya haƙura musamman in kika yi haɗe-haɗen nan.
A'a.
Ai ki bari tukunna. Ai a yau za ki tashi alheri. Sa kuma ki ga canji.
To ki ban bashi mana. In kika sake dawowa.
A'a ba magana bashi, jarin na gaba ɗaya nawa yake. Harkan mu da a hannu a hannu. Gashi ana bi na bashi yanzu haka kes muke da wata yar hau.
To.
Ta zo ta siyar min da kayan sata. Sai da aure na ya mutu igiya ɗaya.
Subhanallah.
Kin san halin malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi, a gaskiya.
Sana'an nan da nake baya ƙaunar sana'an nan. Matan nan haka ta zo ta kwatsa min zance yana ji da sassafe ta zo ta yi min cin mutunci. Aka cika a ƙofar gida yana yokwana ya karɓi fensir a hannun 'yan makaranta. Ya rubuta min takardata a bainan nasi.
Subhanallah.
Haka ya miƙa min.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Gaskiya abun ba daɗi.
Kin san harkar dillanci harka ce ta ko mu siyar ko mu yi asara. Tashi ɗauko kaya mu je mu zuba lissafi.
Haka ne kuma fa. To yanzu idan
A nan ba ne ba yanzu ki fara ki sha mamaki. Gasar ƙaggwal.
kai gaskiya wannan gwaɗin ta yi.
Kin ganta nan. Ya sako miki a lefe? Sai fashion kawai ya tarkato miki baki da gwal? Ta ina za ki fita ki tafi sahun mata? Ai ko gidan rasuwa kika je tabar maku daban take. Kowane giram ɗaya 16,000 da wani abu. Ki karɓa ki bani yanzu akwatunan ma daman dai ina da mai su. Akwai yaron ba zan ɓoye miki ba da zai yi aure ba kuɗi.
To.
Yasa in karɓo mai in taimaka mai idan kika bani wannan akwatuna wata wutar zan kashe. Yawwa. Ki karɓi wannan gwal bashi cikin lissafi ki karɓi kayan nan a matsayin akwatuna. In kashe waccan wutar in ya so sai mu ɗora lissafi ta shi ki ɗauko in gani. Qatar ce ba da ba Dubai ba ce ba Saudiya ba Qatar ce yanzu shi ake yayi.
Gaskiya gwal ɗin nan ta yi.
Yawwa idan kina so ki karɓa sai mu ɗora lissafi.
Kuma wannan sarƙa za ta iya biya miki kuɗin kayan lefe uku.
Uku, Hajiya?
Ƙwarai.
To yanzu ya za a yi?
A'a, in kina da akwatuna na aure ki ɗauko mu ɗora.
Akwatuna aure?
A'a, to menene, ba dai an yi auren ba?
A'a, ai dole ne ma in kawo kayan lefen nan.
Ki ce kina ban ɗaki kina wanka, kika ji sallamar baƙi an kwalla sasa fanteka sun ɗauke. Ki fitittike ki sa kuka. A'a, haba Hajiya. Ki karɓi wannan laƙanin ki mallaki mijinki a hannu shine magana. Yawwa, wannan kaya su ne duniya a tafin hannu. Ba ki da miji Hajiya, ai ba ki da duniya.
Ina kika ga duniya kuwa?
A a a a. Ai bai kamar zuwa kan aika. A ce ke ce da gida shine magana. Kun san daga mun ji batun kishi sai hankalinmu ya tashi, tashi ki ɗauko akwatuna. Su ma ɗin wata wutar zan kashe.
Arziki har gida?
Ƙwarai kuwa.
Bismillahi, bari a ja ɗebo.
Kya rinka fita haka a cikin ƙirji ba komai? Ai dole sai da gwal. Kana shiga harkan manya mata yanzu da muka ɗora a kan maganga. Wata da ta fita ba gwal ɗin nan gwanda ta ci bashi ko za a kai ta prison? A ina. Mai hijabin nan? To can gidan ma in gaya miki da na kai mata mai hijabin nan. Da sai 12n dare ƙarfe 1 yake dawowa. Yanzu kuma magariba fari a akwatuna masu kyau. A a a. Iye. Ya akwatunan masu kyau ne wallahi. Ai fa an ce kin sha lefe.
Amma ga lefe nan tana tafiya sai a hankali.
To. Barka. Wannan dai ai a ishe shi fita kunya.
Bismillahi.
To kai ya zo, ya zo zuwansa uku yana ɗaga min hankali. Yanzu Mai waya in ce ya zo ya karɓa.
Shi mai bikin. Shi kenan.
Sai mu ɗora lissafi.
Salamu alaikum. Ah, Hafsa. Yawwa. Alhamdulillah. Kin ga saboda azumi ya matso kuma ina son zuwa ƙauye. Wayannan kayan ki ajiye musu amma kar ki haɗa da wayancan. Ki zuba a cikin buhun nan.
Allah sarki.
Wannan na malam ne, wannan kuma kawu za a ba.
An gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya daɗa.
Amin. Da Allah ke kada a yi wasa da su. Kar ki haɗa su da wancan. Yawwa, wannan yawwa cikin buhun nan sai ki saka shi a ciki.
An gode.
Yawwa, ina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina kwana? An tashi lafiya?
Lafiya lau, yau ke ce a gidan nan?
Eh, ni ce Hajiya. Wannan Hajiya batun kuɗin nan na zo ni.
Kin ga shi kenan sai a baki ɗauka ta 11 da ɗauka ta 12. Ki yi haƙuri. A baki kuɗinki da kauri, ki yi abin kirki.
To na ji Hajiya, amma dan Allah a cika alƙawari.
A haba, albishirinki baiwar Allah. Wai na taɓa ki da alkhairi, kishiya ta taɓa kishiya da bakin wuta. Kar ki damu.
A cika alƙawari Hajiya.
Ai dashi na duk mazajen unguwan nan suna yi. Kin ga ina yin dashin 500,000, ina yin na 700 na ma'aikatan banki, ina yin na miliyan 1 masu son su sai taxi giredi. Duk ba dashin da ba na yi. Ai ba yanzu na fara ba, ke ce dai ba na ce kika fara dashi na. Kar ki damu, ba wata matsala.
To shi kenan, ni dai ina fatan da ki cika alƙawari dan Allah.
Ki gaida gida. Kar ki damu wallahi ba matsala. Ruwa ta sha. A kai ga hanyar nan. Kwastoma sai da bashi. Kwastoma sai da bashi. Ya aka yi? Daga ina?
Wallahi wasu kaya na kawo miki masu garanti.
Yo ina garanti ba wutan NEPA bare in gwada in siya. Ba wani garanti.
Wannan suna da tabbas wallahi.
Kayanka ne bare ka tabbata? Ni na san saɓa kai.
A wallahi wai. Wani gara ne wai yake wani kwanciyar zafi kawai da samu da afka ɗaki. Kawai ina taɓa kayan ma ni ma na ji na anan.
A? Iye?
Wallahi ina gaya miki.
Layi zana ce yau.
Ai san kina da layin zana.
Bari in gani. To.
Masu kyau ne fa.
To ina zan duba gashi ba wutan NEPA. Kamsa? To.
Suna da garanti wayannan normal ne.
Na san dai ba magana kuɗin goro. TV 1,000.
Normal ne.
DVD 500.
Haba Hajiya, zan samu ƙari.
A hakan?
Sai yanzu gari ba.
Harkar da ba ta Allah ba? A sama fa ka je ka ɗauko kaya ne na Bill Hubas.
Na kama na yi.
Karɓi, waye zai kama ka kai da kake da layin zana?
Haka ne gaskiya.
A'a.
Amma dai ina da layin ɓace.
Ashe ka dawo. Na ɗauka ma ka yi bacci.
Da ke tsaya nan. Ina kika je kika yi wannan daren? Ko an gaya miki haka matan aure na kirki suke?
Anguwa na je. Ba da man je anguwa kenan je in kai dare? Ina da ƙawaye, ina da ƴan uwa, ka san ni mai jama'a ne. Ya zaka ce mu daga ina nake? Na je anguwa ne.
Ok, a ke tsaya nan. Haka kika ce? To bari in gaya miki.
Gaskiya kana da matsala.
Ke bari in gaya miki wani abu. Ni za ki gaya jama'a?
Ka bare ni?
Ba dole in mare ki ba. Ki ci gaba da yin dare ki ga yadda zan miki.
To shikenan, na ji ka mare ni, amma ka jira ka ga irin matakin da zan ɗauka ni ma.
Wannan yarinyar wani mataki za ta ɗauka ne? Ka san matan zamanin nan fa. Kina ina ne?
Kasuwa a kai maki dole. Dillaliya World Market.
Ya garin?
Kasuwa a kai maki dole.
Ango ba ka bari dan Allah.
Duk kasuwar da mutum zai je ta duniya dole sai ya zagayo ya haɗa da ke dillaliya.
Ya aka yi? Allah ango.
Kwarai da gaske.
Kalli nan. Ga harka.
A'a. Ya ban lura ba ai.
Harka ta samu.
Lefe ya haɗu kenan.
Ai na ina tunanin ɗaga min hankalin da za.
A to buɗan in gani. Bismillah. Ta ina ake buɗewa? An haɗa komai.
Komai ya samu.
Duk wasu kayan kyale-kyale irin na zamani da laliya. Kai ka kai ka kai ka kai ka kai.
Ka ce fara ce amarya.
Amarya fara ce tas.
To, amma dai baka ce gashi nan dai an mata zubi iya daidai ita. Iya darajarta iya kwalitinta.
Ha. Dillaliya, wannan harka ai ta yi.
Iya shagalinka iya shinkafa.
Wannan ko Dubai zan je ai sai haka.
A'a, kana gani ga sufa na.
Ya fa wuce yanzu kin ga wallahi saboda irin abubuwan da yake a garin nan, wallahi ko shiga jama'a bana so saboda irin yarmin da magana da nake da koyaushe na je sai a riƙa yarmin da magana, kuma duk saboda irin halayen ki ne. Saboda Allah yanzu yana amfanin irin wannan.
Da ƙato aka ganni ko kuma an ganni a soro ana lalube ni cikin hijabi.
Ha.
Kallon da kake min kenan? Har saboda ni baka iya shiga cikin jama'a. Ye? To bari in fake da dillancin kuma in shiga wata sabga ta daban. Dan gwanda in da hujja. Iye? Ba dama Allah ya rufa wa mutum asiri. Sai ka ji maganganu suna tashi iri-iri.
Hansatu!
Na'am mai gida. Sai kira kake kai ina sai kana kira kuma ina
Ya ba zan kira ki ba, ina kayan cikin ɗaki? Ina kayan ɗaki ki suke?
Na tattare na ba dillaliya za ta siya har da ma sarƙan gwal ɗina.
Dillaliyar?
Eh.
Amma sai ki tashi ki sai da kayan ba tare da kin shawara da ni ba? Ki ba matar da take azzalima mutuciya?
Malam, na ga yanzu mata fa abin da ake kenan. Daga kayan nan ya fara tsufa a sayar a canza a sake sababbi.
Duk garin nan waye bai san matan nan ba ta da mutunci ba. Azzalima ce. To yanzu ina kuɗin?
Ta ce za ta kawo min an jima nan da yamma saboda ina son in sake sababbi.
Ta ce za ta kawo miki?
Na san za ta kawo min ne malam.
Amma dai ke wallahi ba ki da lissafi. Dan me zaki abin ba ni ne fa mijinki da ya kamata ki shawara da ni. Ina zuwa.
Ina me gida? A'a. Yau na ga ikon Allah. Ni da
Shikenan. Allah ya
Da aka yi.
Ai Hajjaji, ni ya sa kika ga amana ta tana gidan nan.
Mai bi biredi ka bani bayani. Kai matsalarka in dai da fulawa a ce ma biredin kwaɓin ƙato ne. Yawwa.
Hajjaji makati. Bango madafar bayi.
Ka ci. Nan ni na san matsalarka. Cinikin keken ɗinki ne akan ban baka ₦80 ba. Ka je ka rusa min ciniki ka ce ina sai da kayan sata. Matsalarka kenan.
Ƙarya ƙarya suke mu.
A na sani.
Hajjaji, ni da kika gani nan da ke na dogara. Na dogara da Allah da manzon Allah. Na dogara gare ki Hajjaji, saboda idan ba ke.
Kai zurwa jahaini ne, baki biyu ne. Ni kuma ka san da in zauna da munafiki wanda na zauna da ɓarawo. Domin ɓarawo zai sato a ci. Munafiki ko duk inda channel ɗinka suke, kafofin arziki da alheri, sai ya biya tushe ya rusa.
Hajjaji, shi yasa na ce matsalar ki ce. Kimin albashi. Kimin albashi.
Allazi la ilaha illa huwa.
Ta tashi jirgin sama ce ita.
Ba zan iya rantse maka ba. Amma ba ni ba zan iya rantse ma ba, amma ta tashi daga gidan nan.
Ta tashi ta yi ina?
Kaga nan? Kaga nan?
Ina?
Nan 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 eh nan gaba da kake gani.
Eh, na gana. Hanya na gani straight. Hanya na gani.
To idan ka bi ta ka miƙe, za ka ga kwana da hagu da dama. Ka bar hagun, ka bar damar, ka bar gaban. Inda dama kai tsalle. Kai kuma dai ka bi kamar ka san hanyar Togo?
Na san hanyar Togo.
To hanyar Togo kamar yadda hanyar Togo ta in ka je mararraban Jas. To ta nan za ka bi. In kai haka ka rinka lissafa gidaje eh.
Kai, ba na son shirme da Allah.
A to ba kwatance nake ma ba bawan Allah, kuma kai haka ka rinka lissafa irin dogayen benaye da ka ga 20 shiga ɗaya.
To, na jin ka. Eh, 20. Kawai in faɗa ɗaya.
Wallahi shiga ɗaya.
In bi wannan hanyar.
Kawai ka shiga ɗaya. Eh wannan ka miƙe sai ka yi gudun kilomita.
An gama.
Kai. Kai. Allah ya iko. Sai ka ga mutum gundume mai kai tunanin mai hankali ne, a he awon igiya ne. Yanzu ban da warin takalmi in ce ma ka irga gidaje benaye guda 20 ka ga ɗaya ka shiga ka tafi. Allah ya sa ka shiga gida mai kare. Wallahi ka shiga mai kare. Hajiya! Hajiya! Ya tafi. Hajiya!
A me kuma na fara kira?
A haba. A daɗi kuma dai ni a in dai da biredi.
Sun tafi?
Eh, in dai zan samu biredi.
Waye?
Allah wani garjejen ƙato ne ɗan ina da kare. In dai ba Allah ya za ya da ɗan ina da kare ka haɗu da shi ba.
Ka gama ci. Maƙociyar wannan amaryar nan ta nan baya?
Nan.
‘Yar gwammajan nan da aka auro.
Eh, wani.
To ka ga jiya an zo an kira malam. Iyayenta sun zo ana neman sulhu.
Ba ya da.
Yawwa, ka zagaya ka ga in auren ya mutu ka tambaya musafa ko ka je ka jira 'yan kwasa kaya. In sun zo in je in sai kayan in biya su, kai kuma ka ci la'ada.
Allah ya sa uwar angon ta yi kulumboto an saki auren. Wallahi da Hajjaji ai ina yin nan.
Ko?
Allah. Nan yan helli yanzu gaba ɗaya yan helli nan ba sun samun ido.
Ko?
Kuma yanzu auren ne sai ka gama tara ƙauna.
Ni dai ika sha kurɓi ruwan shayin ka tashi ka je kai min wannan aikin.
Ba ƙauna. To.
Je ka zagaya.
Buɗe mun fulas ɗin.
Ka je min makota ka ji an yi sulhun gyaran auren ko ba a yi sulhu ba haddasa malam aka kira. Iyayenta sun zo za a. A'a. Ya aka yi? Ainan ainan. Harkar ce? Ya aka yi?
Hajjaju.
To Allah ya sa ba jagwal ka kwaso ba.
Sabida
Na san hali ai.
kwana biyu Hajiya ba a hau aiki ba.
Wannan dai fine. Za ta shiga. To wannan ma la ba'asa. Ba laifi in ji mai karatu.
Wani mai caji ne ya wasarere, ni kuma na fitar da shi. Hajiya, wa'annan dai suna da kyau, ga su nan dai ki duba.
A'a, ai magana kyau yanzu wa'annan da ka kawo min daga can waya guda takwas na baka 800,000 karin ƙanƙara ƙara ashe wayoyi uku ne kaɗai na samu na gari nawa aka ci riba. Kuma ka san in ba gurin namu ba ba sa shiga. Gani sun yi kyau. Ba laifi.
Ya dama kwana biyu ba a hau aiki ba ne ba.
Kai dai rufe idanka, rufe idanka, rufe idanka, rufe idanka. Kar ka buɗe sai ka je gida.
2,000 ne fa. Hajiya, kin gani fa kilo 2 ne fa.
2,000 ina laifi. Za ka mayar musu ne in na fasa siye? Da kunya dai ka mayar, in ka mayar sunanka me?
Haba, Hajiya, ya kilo 2 Da ba dan Allah ya sa fitacce ne ni ba, da tuni fa na faɗa ciki ba.
Ni da nake da 'yan sanda. Rigimar duniya uban wata take.
Hajiya, 2000 fa, Hajiya.
Yanzu ka ga abin da nake so da kai? Inji nake so, janareto. An sa in nemo inji. Wata tana neman inji mijinta zai sai mata. Harkar ruwa take, tana da duk freezers guda uku. Ka je ka nemo min janareto mai kikato.
Hajiya, gaskiya 2000 ma, 2000 ba za ma ta ishe ni yau in ji normal a ya ki ɗan ƙara wani abu san fita.
A'a, kai dai je kai wannan aikin mana. Zan baka ₦7,000, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Aba Alaji. Ka samu janareto ka ɗoro shi a kula ka lafta mai ice da buhu.
7,000?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan Hajiya.
Eh?
Ba wani abu mai taya?
Me taya, me ki, sabo dal, wanda ba a daɗe ko juyan farko ba su yi mai ba a ɗauko.
To an gama Hajiya. Shi kenan.
Kar kai min irin ta abokinka Shamuna.
Shankuna.
Eh, akan harkar laptop ɗin nan da ya sato ba kawai sai ya kira 'yan sanda gidana ba. Ya zo sai da malam ya ban saki ɗaya na saki.
To Hajiya shi haba, ba kya ganin shi? Ai kina ganin shi kin san gara ne. Ya za ki harka da irin wa'annan mutanen ba irin mu fitattu ba.
Ni dai na gaya maka in ta tashi kai kana. Ka gama wasa garere da su, ni kuma zan je in belinka. Wannan alkawarin namu ne a tsakaninmu.
Hajjaju ba matsala, bari in je zaki
A to, yawwa, ba na son sunana a kan kanta.
ji ni ke dai ki bari kawai.
Yawwa, su Dauda ba mutunci gare su ba. 'Yan sanda? Ha.
Kiya, menene alaƙar kayan lefanki da gurin mai wanki, ko kuma ina aka kai su?
Yanzu ya wata 3 ta ce za ta siyar ta dawo min da kuɗi. Ba ta kawo kuɗin ba.
To wallahi na faɗa miki daga kanki dillaliya ta daina yin wa karɓan wani kaya, ta daina yi wa wani 419, ta karɓi kayan mace ta ce za ta bata wani kaya. Daga kaina ta daina, kuma wallahi sai na sata a kotu, sai kuma na karɓo kayanta, kayanki. Munafuka ke kuma da wani idan ki zuru-zuru kamar idan alhanzir ya rasa mai taimaka masa. Ke shi uma.
Me ya faru?
Ina kayan matata?
Matarka?
Ina sarƙar da kika je ke karɓa? Kika ce zaki sayar.
Matarka abokiyar business ɗina ce, me ya haɗa ni da kai?
Ya zaki ce ba ruwana? Ni fa na saya mata kayan lefe, kika je har gida kika kwashe kika bata sarƙa saboda ke macuciya ce azzaluma.
Kake so ka rumbace ni ka ci kwalata, bawan Allah?
Haram.
Ba magana shar, me yake kai hannunka kake miƙowa kana so ka ci kwalata?
Ni?
Kwarai kuwa.
Kakki mun sharri, kakki mun sharri.
Au kayan matarka ka zo nema kuma yanzu haka a jikina? Ya ina matar wani matar aure kake neman ka gusanta hannunka a jikina?
Da hannu ake cin kwalar?
Gashi kuwa kana miƙowa?
Ba hannu ba ne yake taɓawa?
Masifa ce ta tashi?
Ba hannu ba ne?
Eh, me kaikayi?
Ke kina da mutunci ke? Ke kina da mutunci kika je har gida nake kwashe kaya?
Daman makotanka sun ce kai gwanan susa ne.
Ni? In dai magana hannu ne gashi na kin.
Ba dama su yi kwanciyar zafi. Kana bin su daga kai sai lage da ɗaurin zani ka yi soke.
Wallahi
Gida gida, katanga katanga ka buwaye su.
A'a, ki tsaya a gurin da zaki tsaya. Ki faɗa min inda kayan matata yake kawai jin ɗiba.
To shine da rana kake so ka guso min da buƙatarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'ar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ni?
Kaga sawu ya ɗauke a unguwa.
Ke shi uma.
Ai ba ka yi nisa ba aran ma.
A'a, saboda
A'a, ai matsowa za ka yi. Ai matsowa za ka yi.
Ni?
To ni ina matar wani, ina ruwana da kai? Ina kuma ruwana da matarka? Har da za ka nemi ka ci kuma kwalata.
Ni?
Kwarai kuwa.
Kin ga, tsaya shi.
Ka nemi ka ci kuma kwalata?
Ke duk fa sharri wallahi in na jefa ki a kotu, wallahi zaki saurara.
Kotu?
Wallahi na
Ai kotu bata isa ta kama mutum ba sai yana da laifi. Ka tsaya mu yi magana.
To saboda me zan tsaya?
Ba kai sharri kake nema ba?
Ni?
To wallahi ka zo gidan sharri. Ka tsaya mu yi magana mana.
Ai wallahi baki isa ba.
A'a, ai tsayawa za ka yi.
Ke din ba kina da Kina da miji ba?
Ka tsaya, tsaya, tsaya. A'a.
Ke ba kina da miji ba?
Jaraba ce ta motsa da tsakar rana? Ina matan wani zaka zo ka nemi ka rumbace ni?
Kai ki mu fa sharri ba.
Masharranci, daman ka saba bin gidajen makota.
Wallahi tallahi ba a karɓa. Kuma duk mutumin da wallahi tallahi kai a yau ba gafata malam gurin ka zan zo.
To baka da.
A ni ba zan gaisa da kai ba, ni ba zan gaisa da kai ba.
To me?
Ƙaran matarka na kawo.
Ka kawo ƙaran matata kamar ya lokacin da ku kulla mu'amala ku tsakaninka da ita ba ku yi shawara da ita bana nan, sannan sai kuma yanzu da ta ɓaci sannan ka ce za ka zo gurina?
Ni mu'amala da matarka haram, haram.
Na ce me kace?
Yawwa. Mu'amala ce tsakanin mace da mace. Matarka ce ta je har gida ta yi mata ta wayo, ta kwashe kayanta. Shine ya kamata in kawo ƙara na haɗu da ita yanzu ta ci min mutunci kuma wallahi tallahi ashir.
Kai wani irin surkududin mutum ne. Ka ce tsakanin mace da mace, sannan shi kuma sai kai kuma ta turo ka saboda kana surkududu ka zo za ka tare mata ka wallahi rubuta.
To akwai surkududin da ya wuce kai mijin dillaliya ta akul haram wa tashrabul haram. Eh, kuma wallahi sai na ɗau mataki da kai da matarka, wallahi in na ɗaure ku duk sai kun rame. Allah wallahi sai kun rame. Wannan matar taka Allah sai ta dawo firiyanka. Ni na.
Nawa ma ya kawo hadda matar aure ina yi wa magana. Wai ita wai nan matar aure ce. Wai matar aure ce, wai ina mata kyafaci. Ina mata dan kira, ina daga mata gida. Kan shi ya sha dan Allah dan Annabi.
Ai dama shu'umancin ta yasa abin da yasa nace ba zan iya da ita ba kenan. Shi yasa na barka da ita.
To ai ko ina ganin ai ta ɗauko dalaba gammo. Dan wallahi sai na ga abin da ya ture buzu nadi. Duk da ana cewa wuya ce ko? To sai na ga buzu yau ba yi da rawani a kansa. Na faɗa miki.
Subhanallahi.
Kuma duk iskancin ta wannan matar, ai ke ce ma shashasha wallahi. Ke ce banza wallahi. Wallahi ke ce sokuwa. Wallahi ke ce gaula. Wallahi ke ce wata tabo irin ki wallahi. Allah. In ba haka ba, me dalilin da yasa ke kuka kulla hulɗa da ita ne baki sanar da ni ba? Me dalili? Ni ba.
A'a. Ai cewa ta idan na bari ka sani, kai ba za ka bar ni na ƙaru ba. Shi yasa na ɗaya ba na bata ba tare da ka sani ba.
Gashi ko kin ƙaru da wahala.
Wallahi na ɗan tsaya yin walha ne sannan sai in fita.
Haka ne. Dama magana ce da ni.
Na'am.
So nake ka ban 20,000 zan sai anko saboda muna da biki.
Maryam, Maryam, Maryam. Wato ke har kin gama ma bayyana kanki, duk lokacin da mutum ya ga kina masa biyayya to kina da wata buƙata ne. Kin ga wani ladabi da biyayya da ke da ko da yaushe ya kama ke da ke da ba abin da zaki rasa a tare da ni. Kuma wannan buƙata take, ina da kuɗi yanzu, ba wai ba ni da kuɗi ba, amma ba zan baki ba.
Ba za ka bayar ba ka ce?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
Ha, to ƙarya zan miki?
Ban ce ka yi min ƙarya ba, amma na tabbatar da matan banzan da kake bi ne ko kuma dadiranka za ka ɗauka ka bata. Amma kuma baka son zaman lafiya tunda baka yi ƙarya ba, kuma ba inda zan je. Ba za ni unguwar ba. Ka je kai kaɗai.
Allah shirye ki. Allah ka shirya min da wannan mata.
Ba ki da dabara. Ina so in kawo miki kayan nan. Sai kuma ina tunani ke fitar kuɗi a hannunki aiki ne.
To.
Wannan kin fi giwa nama.
To.
Wannan in gaya miki sirrin mai gida ne. Duba ki gani. Wannan maganin sabu zukuwa ta bahaushe san batu. Idan kika shiga wannan harkar yarinya ko duk abin da kika yi wa miji umarni sai yi miki biyayya kamar uwa da uba.
Ta.
Domin namiji kin sani, namiji ba shi da garanti kamar sabis ɗin waya. In ba turke kika yi mai ba, to nan gaba sai ya fi ƙarfin ki.
Ya ba da dabaran wannan sai an haɗu da ku.
Wannan shine gama faɗa. Musamman a ce kina da kishiya ba ke kaɗai ba.
Cap.
Kin ga wannan da na kai wa maƙociyarki sai da aka ban Super Holland da 10,000. Da mijin in ya kama ta dukan ta yake kamar ya samu kayan wanki. Amma yanzu sai abin da ta ce. Kin gane me nake nufi?
Na gane Hajiya.
Yawwa. To ke miji ne kin riga kin auri dan boko. Sai wata zai buga miki lissafin kuɗin cefa ne. Kuma dabarar da za ki rinka yi ki yan nan na taɓa ki da alheri. Yar wayan nan in ya ajiye ki ɗauki. Miƙo min ita ko ki kai fam santa. A dake ta ta zama tsaba. Ɗan zazzagen nan da ɗan cajan aljihu duk ki koya. Eh? Ɗan abin in duk in ya aje wuf ki ce sa ɓera ne a ɗaki. Duk ki ɗan koya sai da haka. 1,000, 2,000 duk ki adana. In ya ce ya na ga bai ga wannan ba ki ce mai gida haka ka shigo ki rabka salati. Dole ya haƙura.
To Hajiya sai da in yi haka, amma kin san dai bana samu shefene a gurin mijina wallahi Hajiya. Idan kin ga ya bani kuɗin shefene wallahi sai dai ƙarshen wata yake bani.
Ke kika zauna kika biya da shi a haka. Kuma matar fari ita take lalata miji. In kika juya ɗa namiji ai ɗan reno ne. Yadda kika juya shi haka zai zama.
Haka ne Hajiya.
Ki buɗe kunnenki da kyau ki ji wannan sabon sana.
To Hajiya ai dole sai an haɗu da ku.
A'a. Ɗan makin nan onga ki ce
Gaskiya yayi kayan nan. Gaskiya kayan nan yayi.
Shi namiji ai sai da tura mai ɗan saƙo.
Kai Hajiya lalle wallahi.
Ina jin ki. Ina jin duk abubuwan da kike faɗa. Yau Allah ya nuna min wannan ranar da nake son na gani, kuma na gani na ji.
Me na yi?
Yanzu ke da girmanki ki zaunar da ƙaramar yarinya kina gaya mata wayannan kalaman?
Ai mace ba karama ba babba, in dai a wannan karatun ne. Buɗaɗɗen littafi ne. Ka yi haƙuri, wallahi wallahi. Ni zuwa ne don in yi gyaran aure, ba don in yi ɓarna ba wallahi.
Rufe ƙofar nan zan yanzu, zan kira 'yan hizba su.
A'a, dan Allah, dan manzan Allah, ka yi haƙuri. La ilaha illallah.
Inna lillahi.
Da ke yana ban ɗaki.
Wallahi tallahi Hajiya.
Ya sa kwaɗo. Ba za ki gaya min ba?
Dan Allah mai gida, kai haƙuri, dan Allah dan annabi mai gida.
Kin ga ɗauko turmi ki sa min ni in hau.